Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na yau, inda za mu gabatar muku da gabatarwa ko kuma bayanai kan wasu manya-manyan abubuwa da suka shafi abin da ake nufi da web design. Wannan abubuwa abubuwa ne wanda ya kamata a ce duk wani web designer ya san me suke nufi kafin ya fara design ɗin website, saboda sanin su zai matuƙar taimaka mashi, zai kuma save mashi lokacin shi, zai san me wa'annan abubuwa ke nufi. A cikin darasin mu yau za mu tattauna akan wa'annan abubuwa manya-manya guda uku wanda duk wani web designer, kamar yadda na riga na faɗa a baya, ya kamata ya san su. Na ɗaya, za mu tattauna akan abin da ake ce ma web server da kuma menene ita wannan web server take yi. Na biyu kuma za mu tattauna akan web hosting, me ake yi da web hosting kuma ya ake ana yin shi. Sannan kuma a ƙarshe za mu tattauna akan me ake nufi da domain name. Da fatan za ku kasance da mu domin amfanuwa da waɗannan abubuwa da za mu kawo muku. Abu na farko shine web server. Farko, me ake yi da web server? Ita dai web server wata kwamfuta ce ta musamman da akan ware ba don komai ba sai don ta samar da ayyuka na musamman kamar su adana bayanai, sarrafa buƙatu da kuma samar da bayanai akan abin da ake nema. Idan muka ce kwamfuta ta musamman, ba wai kwamfuta laptop ko desktop ko sauran abubuwa kamar yadda muka kawo a cikin gabatarwar mu ta programming ba su kaɗai ake yi da kwamfuta ba, a'a, duk wani abu wanda zaka ba wasu um, um, zaka ba shi wasu dokoki ya bi, ko kuma ka ce mai iman kaza ya yi maka, ka ba shi wani abu ya maido maka da ansar da kake buƙata. Irin wannan abu ana ce mai kwamfuta. Ba wai laptop kaɗai ake yi da kwamfuta ba, duk wani abu da zai iya aiki da ƙwaƙwalwa ana ce mai, shi yasa akan ce na'ura mai ƙwaƙwalwa. To gaba ɗaya abin da ake yi kenan. Ita wannan kwamfuta ce ta musamman wanda ake aje ta domin adana bayanai. Misali, yanzu kana da website wanda mutane suka rijista da kai, kamar misali Facebook. A Facebook suna da server wadda suke adana bayanan duk wani wanda ya rijista da su. Na farko kenan. Ana yi da wurin sarrafa buƙatu. Idan kana cikin Facebook, tana yiwuwa kana za ka ga malatsi inda aka ce ka senda message ko kuma ka yi adding friend. Idan ka latsa wannan malatsin, ai buƙata ce kake nema cewa kana so wannan mutumin ka sanya cikin friend ɗinka. To ita wannan server ɗin ita ce ke da alhakin sarrafa wannan buƙatar taka. Sana bayan ta sarrafa ta kuma, sana kuma ta samar maka da abin da kakan buƙata. Shin abin ka ya yiwu ko bai yiwu ba? Wannan duk ayyukan server ne. Ita wannan kwamfuta ba kamar sauran kwamfutocin da muka saba da su ba ne ba aiki yau da kullum. Kamar yadda na riga na faɗa, manya-manyan shafukan intanet kamar su Google da Facebook suna da web server tasu ta kansu, amma ba kowa ba ne ba wanda zai buɗe shafin intanet ke da server. To ga wanda baya da server, kamar kai da ni kenan, akwai kamfanoni na musamman waɗanda su dama aikin suke samar da wannan server ɗin. Kai kuma in kana so kai amfani da wannan server ɗin a intanet, za ka ɗan biya su wani abu ne kai amfani da server su mai zaman kamar misali taka. Amma manya-manyan kamfani kamar misali Google, kamar misali Facebook, kamar misali CBN da sauran manya-manyan gidajen abu suna da server wadda tasu ta kansu ne, kamar MTN da sauransu. Server gare su tasu ta kansu wadda suke adana bayan da sauran abubuwan da ya kamata. Sai na biyu, me ake yi da web hosting? A matsayinka na web designer, dole ka ne ma zan ce ka san me ake yi da web hosting. Shi web hosting, misali, akwai yadda ake tsara website. Za ka iya tsara website ɗinka gaba ɗaya cikin kwamfutar ka, da yadda zai zama, da ta yaya za a yi website ɗinka in aka latsa can ya shiga can, ko mene ne za ka iya tsara shi cikin kwamfutar ka. Shi ne ake cewa local server kenan, ma'ana server ta cikin gida wadda cikin kwamfutar ka take. To idan kana so kuma wannan website ɗin da ka haɗa ya zamto ya hau saman intanet, to dole ne ka yi abin da ake cewa web hosting. Shi web hosting za a sami shi ne yadda za ka ɗora duk wa'annan abubuwan wa'anda ka haɗa website ɗinka da su, wa'anda suka shafi kamar su hotuna, bidiyoyi, saututtuka da irin program ɗin da ka rubuta wurin haɗa wannan website ɗin. Za ka haɗa su ka tura su a saman intanet. Shi ne ake cewa web hosting. Kamfaninnikan da ke da server tasu ta kansu, to suna hosting ɗin website ɗinsu da kansu ne.
Amma waɗanda ba su da website na kansu, kamar ni da kai kenan, mu za a iya amfani da kamfanonin da ke samar da wannan server ɗin domin su ajiye maka website ɗinka sama. Duk wani abu da zaka ɗora saman website ɗinka, zaka ɗora shi saman wannan server tasu. Ma'ana za su zama kamar matsayin babbar kwamfuta wadda komi ake buƙata na website ɗinka yana nan ciki. Idan na sanya website ɗinka yanzu, wannan server ɗin zan tuntuɓa, sai ta bani duk wasu abubuwa da ke website ɗinka zan iya gani. Wannan shine abin da ake da web hosting. Kamun ka fara ɗora website ɗinka saman intanet, dole ne ka yi tunanin wani kamfani zai maka hosting ɗin website ɗinka. Akwai kamfaninnika da yawa wayanda za mu kawo su a cikin ƙasidar mu, ko da a rubuce ne nan gaba, da yadda kuma za ku yi hosting ɗin website ɗinku a saman intanet. Sai abu na uku wanda ya kamata a ce mai design ɗin website ya sani, shi ne ake domain name. Shi wannan domain name ana nihin wani, in aka ce domain, ana nihin wani ɓangare ko kuma yanki a cikin intanet wanda wani website yake mamayewa. Ma'ana wani yanki a cikin intanet wanda wannan yanki shine asalin inda wannan website yake. Idan muka ce domain name kuma, sunan da ake kiran wannan wurin da website ɗin nan ya mamaye, ma'ana adireshin website, shine ake kira da domain name. Super domain name shine kamar haka: www sunan website ɗinka dot extension. Shi www, kamar yadda kuka sani, shine abin da ke nuna cewa abun yana a cikin yanar gizo kenan, World Wide Web kenan. Shi kuma website shine sunan site ɗin da ke gare ka. Sana shi kuma extension shine abin da ke zuwa bayan website ɗinka ya zo, misali kamar su .com, .net, .gov, .mil, .biz, duk suna da yawa. .com saboda communication company, .net kuma yana nihin wannan kamfanin, wannan website ɗin wani abu ne wanda wani network, kamfanin samar da network ke amfani da shi. Misali mtnonline.net, ma'ana MTN kamfani ne network da ke samar da network ga mutane. Sai .gov, su kuma ana nan duk inda ga .gov to website ne na gwamnati. Duk inda ga .mil, website ne na military, ma'ana sojoji. Duk inda ga .biz, ma'ana website ne na business da sauransu. Akwai suna da yawa. Dole ne bayan kai hosting ɗin site ɗinka, ka nemi kamfanin da zai samu maka da domain name, sana za a iya samun website ɗinka a saman intanet. Misali yanzu dan ka zamto kana gida, kana da gidanka ginanne, amma ba a san adireshin da za a samu wannan gidan ba, ba wanda zai iya samun ka. To dan an yi hosting ɗin website ɗinka a saman intanet, ma dama baka da domain name, ma'ana sunan da za a iya sawa cikin browser a je wurin site ɗinka, kamar baka da adireshin website kenan. To bayar za a samu site ɗinka abin. To wannan shine ake yi da domain name, ma'ana adireshin website ɗinka wanda za a iya sanya a ziyarce ka. Daga ƙarshe, akwai abubuwan da ya kamata mu fahimta a cikin wannan abin da ita dai web server, kamar yadda kwamfuta ce da ake ajiye website a ciki. A taƙaice, web hosting shine yadda ake ajiye website ɗin a cikin web server. Shi kuma bayan an yi hosting ɗin website ɗin, kafin a iya ziyartar internet ɗin, dole ne a sami adireshi, wato domain name naka. Yanzu kila kana da website ka ɗora shi sama, to dole ne ka samu domain name wanda za a iya shiga ta browser. Shi ma akwai kamfanin da ke samar da shi, wanda insha Allah cikin kasidunmu da za mu kawo a cikin website ɗinmu na sadarwa, za mu kawo muku wa'annan irin wa'annan kamfaninnika da ke samar da domain name. A ƙarshe, nan ne inda muka zo ƙarshen wannan darasi namu. In Allah ya yarda, a gaba za mu kawo maku, za mu fara da yadda ake ma fara HTML misali, ma'ana yaren da ake rubuta website da shi. Ku kasance tare da shafin sadarwa. Bi iznillahi ta'ala muna ɗauke da sauran darussa. Bisalam.